Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke cikin littafin Wata Ƙaddarar. Yanzu ku za mu ci gaba. Momi tun da sauran haske suka tafi ita da Hajar, saboda dukkansu sun san me yake faruwa, aka bar ta daga ita sai Sohana. Ita ce ta yi mata rakiya har bakin motar ɗauka amarya, sannan ta zauna daga gefenta. Kasancewar maganar auren ga a yanda ta zo yasa ba su wuce da ita ko ina ba sai gidansu Sohana da ke Rijiyar Zaki. Tun a mota Sohana ta afka duniyar tunanin, inda wani ɓangare na zuciya ta kara mata ƙarfin gwiwa akan abin da ta aikata din. Ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce ta ɓoye wa Amira wannan babban al'amarin da bata sani ba. Saboda tana jin tsoron kan wani abu ya sake faruwa da ita a karo na biyu. Muddin ta ji cewa Kazim ya ce ya fasa aurenta, Allah kaɗai ne ya san abin da zai iya faruwa da ita. A haka har suka ƙaraso ƙofar gidan. Lokacin da Amira ta ga har sun iso gidan, ta yi mamaki sosai, don ita a zatanta Kaduna za su wuce da ita, amma kuma sai ta ga saɓanin hakan. Bata kawo komai a tunaninta ba, fuskar ta a rufe cikin coffee and milk ɗin lufayar da Anti Jamila ta ɗaura mata, sai uban ƙamshin mutanen Maiduguri take yi. Suka kama hannunta zuwa cikin gidan surukan nata da bata sani ba. A nutse take takawa har suka shiga cikin gidan, Suhana na riƙe da hannunta. A haka suka isa har main falo ɗin da ke gidan. Zaune da ita Suhana ta yi, sannan ta miƙe ta ce, "Stay here, ina zuwa." Kamar za ta yi kuka ta saki hannun Suhanan, a haka ta zauna ta yi shiru daga cikin mayafin da aka rufe ta da shi. Ta jima a zaune, sannan su Hajar da Aisha suka shigo falon, suka kalli dattijawan da ke falon, ƙannen Daddy da yayyansa su biyu. Ta ce, "Hajiya, Daddy ya ce ku zo da ita falon shi." Miƙewa suka yi ga baki ɗayansu, har Amira wadda Hajar ke riƙe da hannunta, suka nufi falon Daddy. A zaune suka same shi, idanunsa a rufe cikin farin gilashin da ke ƙara gani. Daga ɗan nesa da shi kaɗan suka zauna. Sannan Amira ta zauna a ƙasan kafet ɗin da ya yi wa falon ƙawanya. Hajar Daddy ya kalla ya ce, "Daughter, go and call Hamid for me." Miƙewa ta yi da sauri ta ce, "Okay, Dad." Sama ta hau direct ɗakin sa ta nufa. A hankali ta fara knocking ƙofar, cikin sassanyen muryarsa mai cike da amo a cikinta ya ce, "Come in." A hankali ta murɗa handle da ke jikin ƙofar ta shiga. Daga ɗan nesa da shi ta ce, "Yaya Captain, Dad is calling you," ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa. Ya ce, "Yana ina?" A taƙaice ta ce, "He is upstairs with Hajiya Manumfashi." Still yana zaune daga inda yake ya ce, "Okay, I'm coming." Bata ansa shi ba, ta ja mishi ƙofar ta koma ta gaya wa Daddy saƙon shi. Tun kafin ya sauko Daddy ya kalli su Hajar ya ce su koma falon sama su jira shi. Da sauri Amira ta miƙe, Daddy ya katse ta ta hanyar cewa, "Banda ke daughter, ki jira tukunna." Jikinta a mace ta koma ta zauna, idanunta na shirin kawo ƙwalla. Murmushi Daddy ya sannan ya ce, "Come near me, daughter." Daddy ya faɗi hakan yana kallon Amira. Jiki a mace ta miƙe ta isa inda yake zaune ta zauna a ƙasan kafet ɗin. Hakan ne daidai da shigowar Hamid falon. Sanye yake cikin black jeans with white t-shirt, hannunsa duka biyu a zuba cikin aljihun wandonsa, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Daga gefen Hajiya ya sunkuya ya gaishe su, sannan ya fara ƙoƙarin zama a gurin. Daddy ya katse shi ta hanyar cewa, "Come near me, son." Jiki a mace, Hamid ya matso ya zauna kusa da Daddy. Bayan ya zauna ne, Daddy ya ajiyar zuciya ce, "Muna masu nuna godiyarmu ga Allah wanda ya nuna mana wannan rana. Hakika komai rubutacce ne daga Allah, shi yasa ma har abin ya zo a haka. Ina mai yi maka wasilci akan wannan baiwar Allah Hamid, ka ji tsoron Allah, ka yi mata adalci a cikin zamantakewar ku da juna. Ko kaɗan kada ka duba yanayin yadda ƙaddara ta zo muku da auren juna ba tare da kun shirya wa hakan ba, ya sa ka musguna wa yarinyar mutane Hamidu. Ka yi ƙoƙarin ganin cewar ka sauke duk wani nauyinta da Allah ya ɗora maka a wuyanka a matsayinka na mijinta. Zanen wata ƙaddarar haka yake, yana bayyana kansa ne a lokacin da bamu taɓa zato ko tsammani ba. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya." Da amin suka amsa ga baki ɗaya falon, sannan yayar Abba ta karɓa ta hanyar cewa, "Ko ina na kasance zan iya ba da labarin halayyar ɗana ta biyayya da kuma kyautata wa duk wanda Allah ya haɗa shi zama da shi. Duk da hakan ba zan ki gaya maka cewar ka ji tsoron Allah wajen kiyaye haƙƙin 'yar mutane ba Hamid. A yanzu wannan yarinyar ba ta da kowa sai kai kaɗai. Kai kaɗai ne gatanta, kuma kai kaɗai ne cikamakin rayuwarta. Yanzu nauyi ne Allah ya ɗora maka, don haka ina fatan za ka riƙe hannu bibbiyu."
Ka kuma kyautata mata. Kaftin Hamid da tun da ya shigo falon kansa ke ƙasa, sannan ya ɗago idanunsa da ya fara sauyawa saboda takaicin da yake ciki. A ransa ya ce, "Insha Allahu Daddy, zan riƙe ta da amana kuma zan kula da dukkan haƙoƙinta." Ya ƙarasa maganar kamar an masa dole, don baki ɗaya hankalinsa a tashe yake. Tun da aka mai da wannan ɗaurin auren kansa, magana ta gaskiya ita ce san ba irin Amira ba ce zaɓinsa. Kuma bai jin zai so ta, sai dai kuma tun da aka riga da aka ɗaura musu aure da ita, zama da ita ya zame masa dole ko don ya yi biyayya ga iyayensa. Sannan ta wani ɓangaren kuma yana mai tausaya wa yarinyar saboda ƙananan shekarunta yadda ta dinga fuskantar ƙalubalen rayuwa, duk da cewar ita ma da laifinta. Daddy ne ya katse masa tunani ta hanyar faɗin, "To masha Allah." Sannan suka juya ga Amira, ita ma suka mata nasiha kan zamantakewa aure, ta zama mai haƙuri da ladabi da biyayya da kuma kyautata wa mijinta. Amira dai kanta a sunkuye yake saboda yadda ta ƙame ƙam kamar gunki. Tambaya ɗaya ce kawai take mata yawo a tsakiyar kanta. Ya aka yi hakan ta kasance? Da wa aka ɗaura mata aure ne? Me yasa aka kawo ta gidan su Suhana a maimakon gidan Dr. Kazim? Ba ta da mai bata wa'annan amsosin a wannan lokacin, kawai sai ta ji wasu sababbin hawaye masu ɗumi sun fara sauko mata. Haka dai aka dinga musu nasihohi masu ratsa jiki akan zamantakewar aure da kuma kiyaye haƙoƙinsa. Sannan daga ƙarshe Daddy ya musu addu'o'i suka shafa ya tashi. Kaftin Ango gaba ɗaya ya rasa me yake masa daɗi a duniya, me yasa Kazim zai ce ya fasa auren Amira? Shi dai sam wannan al'amarin bai masa daɗi ba wallahi. Amira kuwa ɗakin Momi aka kai ta, har lokacin kanta a sunkuye yake, sannan duk yanda ta so ta kaɗaice da Suhana ba dama saboda mutanen Malumfashi ba su ba ta dama ba. A ranar wasu suka tafi, wasu kuma suka bari sai washe gari suka koma. Amira dai tana ɗakin Momi da su Hajar, don Suhana kam ta ƙi yadda ta zauna ɗakin sai bayan 'yan biki duk sun watse sai sauran 'yan gida. Amira tana kwance a kan sallaya bayan ta idar da sallah azahar. Waɗanda ta ɗauka da nufin ta kira Anti Jami. Turo ƙofar aka yi, Suhana ce ta shigo da sallama. Amira ta amsa, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ƙaraso. "Amarya, kin sha ƙanshi." Amira ta ce, "Dama ina son ganin ki, Suhana." Suhana ta yi murmushi sannan ta zauna bakin gado ta ce, "To gani, menene?" Amira ta ce, "Suhana, tun jiya nake son tambaye ki me yake faruwa ne wai don Allah. Na ga an kawo ni nan gidan a maimakon gidan Kazim kuma." Suhana ta katse ta ta hanyar faɗin, "Na san dole ne ki mun wayannan tambayar, Amira, kuma gaskiyar magana shine ba da Dr. Kazim aka ɗaura miki aure ba." Zumbur Amira ta miƙe ba shiri, fuska ta ɗauke da mamaki sosai take kallon Suhana. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce, "Ba da Dr. Kazim ba ne, to da waye? Kuma me yasa aka fasa ɗaurin aure na da Dakta?" Suhana ta miƙe jikinta a sanyaye ta riƙo hannun Amira suka zauna bakin gadon, sannan ta ɗanyi ajiyar zuciya ta ce, "Amira, Allah ya ƙaddara ke ba matar Dr. Kazim ba ne ba. Idan baki manta ba, jiya a gidan an kira ki a waya na amsa, to ba kowa ba ne ya kira illa Dr. Kazim. Yanayin da na ji muryarsa ya sa na tabbatar da kaina cewa yana cikin wani hali na damuwa. Nan take ya shiga sanar da ni cewar Amira, ki yi haƙuri ki yafe min don ba zan iya auren ki ba. Daga nan ya katse kira. Hankalina ya daɗa tashi sosai don ban san ta ina zan fara gaya miki wannan maganar ba. Ina jin tsoron kar abin da ya faru da ke a shekarun baya tarihi ya sake maimaita kansa. Shi yasa na ƙi gaya miki." Suhana ta goge hawayen da ya zubo mata, Amira ma haka. Duk yadda ta so Amira ta hana kanta kuka, sai da hawayen suka shiga da yi mata sintiri akan lallausar fuska ɗinta da ta sha gyara ta yi smooth sai sheƙi take yi. Suhana ta ci gaba da faɗin, "Shi ne na kira Momi na gaya mata, ita ma hankalinta ya tashi sosai, shi ne na nemi shawaranta akan me zai hana mu kira Daddy a roƙe shi akan ya karɓi aurenki, in ya so a karɓa wa yaya Kaftin aurenki, in ya so kawai magana ta ƙare ga baki ɗaya." Suhana ta ƙarasa maganar da murmushi ɗauke a saman fuskarta tare da kuma guntun hawaye. "Yaya Kaftin kuma?" Amira ta faɗa cike da mamaki tana kallon Suhana. Har yanzu bata yadda ba, gani take kamar wasa Suhana take yi mata. Suhana ta ce, "Na san dole za ki yi mamaki kuma za ki ji wani iri a zuciyarki, amma don Allah ina roƙonki da ki sanya haƙuri a zuciyarki. Ki ɗauki wannan abin a cikin zanen ƙaddarar rayuwarki domin baki isa ki kauce ba.
Sannan ina son ki ci gaba da addu'a Allah ya sa aurenki da yaya Captain shine ƙarshen duk wata wahalar da kika sha a rayuwa. Please Amira, kar ki ce za ki ɗaga hankalinki, kin ji? Wallahi ban yi hakan da wata manufa ba, sai dan kawai in ganki cikin farin ciki a rayuwa, kuma insha Allah da sannan za ki ga abin da nake faɗa miki, domin kuwa yaya Captain mutum ne shi mai tausayi da sanin ya kamata, kuma ke ma na san kina da haƙuri ga biyayya, don haka na san za ku zauna da junanku lafiya kuma za ku yi alfahari da wannan auren insha Allah. Amira kam rasa me za ta faɗa ta yi, sai kawai ta fashe da kuka ta faɗa jikin Suhana ta rungume ta. Suhana ta yi ita ma hawaye ke sauko mata saboda tausayin Amiran da ke ratsa ko'ina na jikinta. A haka Momi ta shigo ta same su. To shi kenan, kukan ya isa haka nan, sai ki ƙyale ta ta fito ta samu ta karya. Momi ta faɗa hakan yayin da ta ƙarasa ta ɗaga Amira daga jikin Suhana ta ce, ki haƙuri ‘'yata, ya isa haka nan kukan. Kakkanki ya zo yana ciwo, gashi baki ci komai ba tun jiya. Amira kam yanzu kunya Momi take ji sosai. Momi kuwa ko a jikinta ta shiga sharewa Amiran hawaye ta ce, yanzu ki je toilet ki wanke fuskar ki sai ku fito, lunch is ready, kin ji? Cike da biyayya Amira ta ce, to Momi, ta wuce toilet ɗin kamar yadda Momin ta buƙata. Momi ta kalli Suhana sannan ta ce, ki jira ta, idan ta fito sai ki dan taimaka mata ta gyara fuskar sai ku fito. To Momi, Suhana ta faɗa. Daga nan Momi ta fita. Amira bata wani bata lokaci ba ta fito. Suhana ta ce, zo ki zauna, bari in gyara miki fuskarki. Amira bata yi musu ba ta zauna, sannan Suhana ta ɗauko kayan kwalliya ta shafa mata wancan, ta shafa mata wancan tarkacen har ta gama, sannan ta feshe ta da turaruka masu ƙamshi. Murmushi ta haɗe da faɗin, kin yi kyau amaryar Captain. Amira ji ta yi gabanta ya faɗi, yanzu shikenan yaya Captain ne mijinta? Da gaske? Ta san ba dan biyayya iyaye ba, wallahi ba abin da Captain zai yi da ita, tunda ya san duk abin da ta aikata a baya. Ta gama watsar da mutuncinta, ta biye wa zuciya ta aikata sabon Allah. Tunanin me kike yi? Don Allah mu tafi, mu kaɗai fa ake jira, Suhana ta faɗa yayin da ta riƙo hannun Amira ta ƙara ɗaukar wani turaren ta fesa mata, sannan suka fito falo inda suka iske su Hajar da Momi. Cike da fara'a suka yi mata sannu da fitowa, ita kuma ta amsa, kunya duk ta ishe ta. Momi ta yi murmushi sannan ta ce, ku wuce dining da ita. Hamid ma yana nan zuwa. Gaba ɗaya suka wuce dining. Suhana ta ja kujera ta kalli Amira, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, zo ki zauna a nan antunmu. Amira dai bata ce komai ba dan ta san da gayya Suhana take yin hakan. A nan suka jiyo takun takalmi, da sauri suka juya banda Amira, don ko bata ɗago ba ta san shi ne, don tuni ƙamshin turarensa ya gama gauraye wurin. Sosai gabanta ya shiga bugawa, ta daɗa sunkuyar da kai don ba za ta iya kallonsa ba, kunyarsa take ji sosai. Suhana kam gaishe shi suka yi cike da fara'a, Suhana har da ɗan zolaya. Yaya Kaftin Ango wani irin kallo ya jefe ta da shi, ba shiri ta kama bakinta, su ma su Hajar da ni suka shiga hankalinsu. Sosai ya ɗaura fuska tamkar bai taɓa sanin me dariya ba. Ya zauna har lokacin Amira bata ɗago ba. Ta dai daure ta ɗan saci kallonsa ƙasa-ƙasa ta ce, ina yini. Ko kallon ɓangaren ta bai yi ba ya ce, lafiya. Daga nan shiru ne biyu baya, bai sake magana ba. A lokacin Momi ta ƙaraso dining suka fara cin abinci, Amira kam sai jujjuya spoon ɗin take yi a cikin plate ɗin, ko loma ɗaya ta kasa kaiwa bakinta. Momi na lura da ita. Ta ce, Amira, baki ci komai ba tun ɗazu. Ina lura da ke. Me ya faru? Ko abincin ne bai miki ba? Sai a dafa miki abin da kike so. Da sauri ta ce, a'a Momi, wannan ma yayi, zan ci. Momi ta ce, to ki ci mana, gashi duk kin bari zai wuce. Suhana ta ce, Momi, kin san amare ba sa cin abinci sosai. Momi ta yi murmushi ta ce, au haka ne? To kuma bai kamata amarya ai ta zauna da yunwa ba, don haka ki ci abinci ta, kuma ki saki jikinki, nan ma gidanku ne, don kin fi kowa sanin haka. Sannan ta kalli Hamid ta ce, son, in kun gama kai da ita ina son ganin ku a ɗakina. Ok mom, ya faɗa a taƙaice. Daga nan Momi ta miƙe ta haura upstairs ta basu a nan ƙasa. Amira suna ta wasan ɓuya da mijin nata. Haka Amira ta daure ta dinga tura abincin tana korawa da ruwa ba don tana jin yunwa ba. A zahiri tana jin yunwa amma ba ta da nutsuwar da za ta sake ta ci abincin. Yana gama daga nan ya wuce gaba, ta bi shi a baya har ɗakin Momi. A ƙasa suka zauna a kansu a sunkuye, Momi nasiha ta ringa yi musu sosai mai ratsa jiki. Daga nan ta ce Hamid ya ɗauki matarsa su tafi ɗakinsa. Hamid ya ɗago da sauri ya ce, Momi, ta zauna ɗakin Suhana mana, dama yau idan na fita zan sa a gyara gidana, in ya so sai ta koma can, amma batunta da ɗaki.
Momi ta katse shi da faɗin, "Kai da ba zama kake yi ba son? Yau kana wannan state, gobe kana wancan, ta ya za a ɗauki 'yar mutane a kai ta wani gida naka na daban da shi da babu babu wata maraba? Ko bayi kake so mu kai 'yan mutane?" Shigo kaftin ya yi ba da ransa ya so ba, ita ma Amiran hakan ne ta ɓangaren ta. Ta so a ce an batta a ɗakin Suhanan domin hakan zai fi mata kwanci hankali. Shin ta ina ta fara sharing ɗaki da yaya kaftin? Momi ta katse musu tunani ta faɗin, "Ku tashi ku ji." Hakanan suka miƙe jikinsu a sanyaye suka fita. Momi bin su ta yi da kallo tana murmushi haɗe da godewa Allah a zuciyarta da ya ba wa ɗanta mata kamar Amira, irin matar da ta jima ta ne masa fatan samu. Suna shiga ɗakin, wani ƙamshi mai daɗin gaske ne ya bugi hancin Amira har sai da ta lumshe manyan idanunta. Gefe guda kuma ga sanyin AC da ya gauraye kowace kusurwa da ke ɗakin. Ko ina na ɗakin tsab yake, komai an jera shi a mahallinsa, babu wani tarkace sama ɗakin. Amma komai ya yi daidai da inda mamallakin ɗakin ya ajiye shi. Abinku da ɗan kwalisa. "Ba za ki zauna ba ne kika tsaya min a kai?" Amira ta tsinkayi muryarsa tsakiyar kanta ba zato balle tsammani. Sai a lokacin ta lura da shi tuni har ya zauna a kan haɗaɗɗen bedside ɗin da ke ɗakin. Da sauri ta zauna daga ɗan nesa da shi bisa makeken kafet ɗin da ya yi wa ɗakin ƙawanya. Shiru suka yi tsawon mintuna kaɗan, sannan ya fara magana kamar wanda aka yi masa dole ya ce, "Amira, kin ga yadda Ubangiji ya yi ikonsa a kanmu ko? Har yanzu zuciyata na kokwanto a kan cewar ba za ki iya zama da ni a matsayin mijinki ba, tunda dama tun farko ba ni ba ne zaɓin ranki, kamar yadda ni ma ba ke bace zaɓin nawa ran ba. Amma babu yadda muka iya a kai tun da ƙaddara ta riga fata." Shiru ya yi kamar mai tunanin wani abu, sannan ya ci gaba da cewa, "Zan zauna da ke a matsayinki na matar da ƙaddara ta zaɓa mun, kuma zan riƙe ki tsakani da Allah tare da kiyaye dukkan haƙoƙinki da Allah ya ɗora min ba tare da na cutar da ke ba. Sai dai bana jin hakan zai zama katangar da zai dakatar da ni wajen aure macen da ta kasance zaɓin raina a nan gaba. Ma'ana duk ranar da Allah ya haɗa ni da matar da raina ke so zan aure ta, ina fatan za ki yi wa magana ta kyakkyawar fahimta." Daga masa kai ta yi cike da biyayya ta ce, "Na fahimce ka yaya kaftin. Sannan ina mai baka tabbacin cewar zan taya ka da addu'a Allah Ubangiji ya haɗa ka da zaɓin ran naka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahalar neman ta ba." Ta ƙarasa maganar hawaye na saukowa daga fararen idanunta. Da sauri ta sa bayan hannunta tana gogewa ba tare da ta iya ɗagowa ta kalle shi ba. Tabbas duk abin da ya same ta a rayuwa, ita ma da laifinta. Da a ce bata biye wa Ahmad ba, da duk wannan mummunan abin da ya faru da ita da bai faru da ita ba. Haka kuma duk mijin da zai aure ta da da darajarta zai same ta ba tare da ya yi mata wani irin kallo na daban ba. Kafe ta da tsumammun idanunsa daga inda yake zaune ba tare da ya iya ce da ita ƙala ba. Kukan da take ƙoƙarin dannewa ne ya subuce mata. Nan ta shiga rerawa cike da dana sanin makomarta da kuma irin zamantakewar da za ta yi ita da kaftin ɗin. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.